Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 50, wanda marubuciya Libna Spiyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sai da ya bata mintuna sama da 15 sannan ya juya, sauran apple ɗaya a hannunta. Tashi ya koma ya zauna gefenta. El Maska ya ce min ya san ki kina shigowa gidan nan. Da sauri ta kalle shi, idanuwanta cike da tsoro da ya sa shi faɗin, "Kwantar da hankalinki, babu abin da za mu yi miki, me yasa kike shigowa?" Muryar na rawa ta ce, "Na faɗa mishi. Wallahi ba na taɓa muku komai, bacci kawai nake yi." Da mamaki Mamdud ya ce, "Gidanku fa?" Shiru ta yi, ya sake maimaitawa bata ce komai ba, ya rasa me yasa yake son jin labarinta. "Kin yi shiru, yaya sunanki?" Atifa ta faɗi muryarta can ƙasa. Maimaita sunan Mamdud ya yi yana jin yadda ya zauna mishi a labban shi. "Me yasa ba za ki kwanta a gidanku ba, inda gidan wasu mugayen ne fa?" Shiru ta yi tana zubar da ƙwallar da take jin kamar ya sa hannu ya goge mata. Komai zai iya faruwa, da ya so zai kira miki 'yan sanda ko ya sa a yi miki wani abu. In taimako kike buƙata, ba zan iya taimaka miki ba sai kin faɗa min wani abu. Shirinki ba zai amfani ba Atifa, ki yi magana don Allah. Mamdud yake faɗi, fitowar hawayenta ne suka ƙara sauri. Muryarta na sarƙewa ta ce, "Ba na samun yin bacci a gidanmu shi yasa, ban san me yasa na shigo muku ba, ku yi haƙuri don Allah." Sauke numfashi Mamdud ya yi, "Ina mamanki, babanki fa?" Da wani yanayi a muryarta ta ce, "Ban da ko ɗaya daga ciki." Har cikin zuciyar shi ya ji maganganunta, har cikin jikin shi ya fahimci halin da take ciki, har cikin tsokar jikin shi yake son taimaka mata. "Na fahimta," ya faɗi, yana jin wani ɗaci na daban. Murmushi ta yi na takaici, ta sa hannunta tana goge hawayenta, wasu na zubowa. "Bana jin akwai wanda zai taɓa fahimta." Da sauri ya ce, "Idan na ce miki ban da ko ɗaya cikin mahaifana ba za ki yarda?" Girgiza kai ta yi. "Ba kamar ni ba, nawa yana jin ya zo yanayin na ya zo daban." Kallonta Mamdud yake da son taimakonta, akwai wani yanayi na daban tare da shi. So yake ta gane ya fahimci halin da take ciki. Yana jin irin ciwon da take ji, amma tana ganin kamar nashi mai sauƙi ne. Yarda ita ya ji da zuciyar shi lokaci ɗaya, ya yarda da ita. Banda su Labib da babu mai tada mishi maganar asalin shi, babu wanda ya taɓa faɗa ma. Sai ita yanzu da yake so ta gane ƙila nata mai sauƙi ne, hakan ya sa shi faɗin, "Kar ki yanke min hukunci baki ji nawa ba. Buɗe ido na yi na gani a gidan marayu daga labari na da na sani. Yarda ni aka yi wani ya tsince ni ya kai ni can. Ban san asali na ba, ban san me yasa bai bar ni a nan na mutu ba. Akwai lokuta da dama da na yi roƙon mutu da kaina saboda rayuwa ta yi min wuya. Kowa na gani a titi kallon shi nake, kallon shi nake ko zan ga kamanni. In ka cika kallo na, zuciyata za ta fara roƙo da fatan za ka gane ni, ka ce ka san ‘yan uwana. Ban da kowa a duniya da zan kalla in ce jini na ne Atifa. Kar ki yanke hukunci kan abin da baki sani ba."
Mamdud ya ƙarasa yana jin ƙirjin shi kamar zai faɗo saboda ciwon da yake yi. Raunuka ne na shekaru da zama da su Labib ya ɓoye, yanzu da kanshi yake buɗe su. Tun da ya buɗe baki ya soma magana kukanta ya tsananta sosai Atifa take kuka tana kallon shi. Muryar shi da rauni Mamdud ya ce, "Ina son taimakon ki duk da kyau, duk da yau na fara ganin ki. Ina son jin me ke faruwa da ke, don Allah ki faɗa min." Ɗagowa ta ta kalle shi, sabbin hawaye na tarar mata idanuwa. Sai da ta yi kamar ba za ta ce komai ba, kamun ta buɗe baki da wani nisantaccen yanayi ta ce, "Kamar yadda na faɗa maka sunana Atifa, tun da na tashi a gidan da nake ɗauka na iyayena ne, na gane ina da bambanci da sauran 'yan gidan. Kalmar shegiya da ita kunnuwana suka soma buɗewa da kuma iya duk wani na gidan banda baba. Baba da ya maske suke jifana da ita duk damar da suka samu. Ba ƙarya suka yi ba, ni ban zaɓi in zo a haka ba. Kamun in sani na ɗora laifin akan mamana ne, sai daga baya na fahimci 'yan fashi ne suka shigo gidanmu sun mata fyaɗe tana da shekaru 16 a duniya. Babu wanda bai so ta zub da ciki na ba, da aka gane tana da shi ta ƙi. Wanda a tasowa ta na ji dama ta ɗauki shawararsu, babu rai a jikinta aka yi tiyata aka ciro ni. Aka ciro ni cikin duniyar da babu komai sai rashin adalci. Ba laifina ba ne, ba laifin mamana ba ne. Mutuwarta shi ne hutunta. Ban san me yasa nake biyan zunuban da ubana ya aikata ba. Ka san sau nawa na yi tunanin kashe kaina? Sau babu adadi. Duk wanda zai zo neman aure na yana jin asali na yake gudu da kanshi. Wa zai auri 'yar ɗan fashi, ɗan fashin da babu wanda ya san duniyar da yake? Atifa ta ƙarasa wasu hawaye masu ɗumi na zubo mata. Kallonta Mamdud yake yana jin sauƙi-sauƙin yadda ya taso. Gabaki ɗaya gidan marayu babu mai mishi kallon ƙyamata. Bai san kowa nashi ba balle gorin da za su yi mishi. Ya yi masa ciwo. Ta wani fannin rayuwa ta zo mishi da wannan adalcin. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Ina baba?" Wata dariya Atifa ta cikin kuka da take. Tunda Mamdud yake bai taɓa jin dariya kalar ta ba. Babu wani nishaɗi a ciki kamar kiran sunan baba da Mamdud ɗin yayi ya sa komai dawo mata. Shekaru 2 kenan biyu cif masu raɗaɗi da ciwo masu ƙunci da ba za ta manta ba. Kallon ranar da komai ya fara Atifa take. Kwana 2 da baba ya bata wasiƙun da mamanta ta bar mata guda biyu kamar rasuwarta. Kwana 2 da hargitsewar komai na rayuwarta. Kwana 2 da sanin wace ce ita. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Kukan da babu wanda ya lallashe ta banda ya Musti, babu wanda ya damu da tana yi banda shi da baba. Ranar ta lallaɓa ta je makaranta tana aji 6, tana dawowa ta ga Hauwa na tsaitsaye ƙofar gida. Ita da Fadil suna kuka, tun kamun ta san abin da ke faruwa ta ƙarasa wajen su hawaye na cika mata idanuwa. Hauwa me ke faruwa ta buƙata. Harara Hauwa ta watsa mata tana ci gaba da sharar hawaye. Fadil Atifa ta kalla za ta yi mishi magana ta gaya Musti da wani abokin shi sun kamo baba. Hajja ta biyo bayansu tana kuka, bata san lokacin da ta yarda jakarta ba, da gudu ta ƙarasa inda suke tana faɗin. Tana kiran baba. Ya Musti me ya samu baba bai ce mata komai ba sai da aka buɗe mota aka shiga da baba ciki tukunna. Kama hannunta ya Musti yayi, ki kwantar da hankalinki, ba shi da lafiya ne, asibiti za mu je. Yanzu ku koma gida mu je mu dawo. Kai kawai ta iya ɗaga ma ya Musti.
Har suka shiga mota suka tafi. Sai lokacin ta ɗauki jakarta ta koma ciki, ko abinci bata ci ba. Yaya Musti kaɗai ya dawo ya faɗa musu an kwantar da baba. A cewar likitoci stroke ne ya same shi sosai. Suka ci kukansu ranar, su kaɗai suka kwana a gida. Washe gari kuma yadda Atifa ta saba, ita ta yi duka ayyukan gidan. Ta haɗa kayan kari da ya Musti ya zo ya tafi da su asibiti. Kokon shi ta yi da ya je da ita ta ga baba. Ya lallaɓa ta don Hajiya ta mashi kashedi kar ya sake ya kwaso mashi shegiyar nan ya zo da ita. Atifa na kallo da yamma Fadil da Hauwa suka shirya suka tafi, ta ci kokanta ta haƙura. Ita kaɗai ta zauna gidan har isha'i. Ganin sun da suna kuka ya sa ta tambaye su ya baban, amma babu wanda aka samu ya ko kalle ta balle ya amsa mata. Haka ta ƙyale su ranar, ko ɓarawo bacci bai sace ta ba, sai da asuba tana idar da sallah ihun kukan Hajja ya fito da Atifa daga ɗakin da gudu. Ta san tashin hankali kala-kala a rayuwarta, amma bata taɓa sanin makamancin wanda ta ji ba lokacin da aka shigo da gawar baba cikin gidan aka shimfiɗe ta. Kallon gawar take lokuta ɗaya da ga nan ta koma kuka. Tana share hawayenta take tuna lokutan da Hajja tana ta abinci ya ɗauki nashi ya bata, lokacin da babu abin da ya hana ta sha fiya-fiyar da ta siyo sai kalaman shi. Irin lokutan nan take tunawa ba ta san menene sauƙin rayuwa ba idan babu baba a cikinta. Ba ta san me yasa mutuwa ke da rashin adalci ya raka ba. Tana buƙatar baba, baba shine komai da ta rasa a rayuwarta. Baba kansa ta ji taban da ke manne da ita na mata sauƙin kallo a kullum. Wani shiru take ji cikin kanta, tana kallo a taya Musti na wani irin kuka. Ganin babu mai wani ƙwari ya sa yaya Musti kiran Atifa. Da ita aka kama gawar baba aka shigar da ita ɗakin shi. Ita ya sa ta haɗa ruwan da duk abin da ake buƙata ta kai mashi ɗaki don ya yi ma baba wanka. Ko da aka kawo likafani ta da zare da allurar da aka yi mashi ɗinkin da su, Atifa ta saka zaren cikin allura ta miƙa. Har aka gama haɗa baba tsaf, ita kaɗai aka bari da gawar suka fita shigowa da makara. Kallon shi take yi kwance tana ganin kamar zai motsa. Baba mutumin kirki, mutum mai kazar-kazar, mutum da bata taɓa ganin ɓacin ran shi ba. Dole stroke ya kama shi lokaci ɗaya. Sosai take kallon yadda aka naɗe shi tsaf, tana tunanin ita kanta lokaci take jira a yi mata hakan. Gani ta an shigo da makara an ɗauki baba an saka a ciki, sai lokacin take ganin da gaske ne, da gaske baba za a je a saka a kabari. A rufe shi da gaske. Wannan ita ce ranar ƙarshe da za ta sake ganin shi. Wani gunjin kuka Atifa ta saki tana zuwa ta kama makara ta riƙe. Kuka take tana faɗin, "Dan Allah ku ƙara jira ko zai motsa. Wallahi banda kowa sai shi, banda inda zan ji sauƙi in babu shi. Rayuwata ta ƙare in kuka fita da shi daga gidan nan. Baba, kar kai min haka. Baba, ka tashi, ina zan kai taban shegiya da kowa yake kallo na da shi in baka nan? Baba, kai ne ubana, kai ne komai nawa. Don Allah ku tsaya." Kuka take kamar za ta shiɗe har yaya Musti duk dauriyar da yake sai da ta sashi kuka. Yaya Musti ya zo ya kama ta da ƙyar ya ɓamɓare ta daga cikin makarar. Duka take kai mishi. "Yaya Musti, ya za ka bari su tafi da shi? Don Allah ka ce su tsaya, ƙila zai tashi. Wallahi ban san inda zan kai rayuwata in babu shi ba. Wai me yasa ku duka ba ku da adalci ne?" Rike ta yaya Musti ya sosai, shi ma kuka yake yana faɗin, "Atifa ya rasu, ba zai tashi ba, baba ya rasu.
Kuka suke tare nan ya bar ta kwance suka tafi kai baba. Kwana ukun da suka zo bayan nan a gigice suka wuce mata. Ɗan taɓa ta Mamdud ya yi ganin ta ƙura ma waje ɗaya ido tana zub da hawaye, sai lokacin ta kalle shi tana jin wani ɗaci a zuciyarta. Zafin mutuwa daban yake, babu wanda zai taɓa fahimta sai wanda aka taɓa. An ce yakan yi sauƙi a hankali, amma ita duk sanda ta tuno sabo take jin shi. Hawayenta ta goge sannan ta ce mashi ya rasu. Shiru Mamdud, duk lokacin da kake tunani taka rayuwar na da wahala, sai ka ci karo da wanda tashi jarabawar in aka miƙo maka ko kwana ɗaya ba za ka iya yi cikinta ba, za ka gaza. Da gaske ne Allah baya taɓa ɗora maka abin da ba za ka ɗauka ba, sai dai addu'ar imani kawai. In Allah ya ɗora maka ya baka imani da ƙarfin jurewa. Miƙewa Mamdud ya yi ya ɗauko ruwa ya zuba mata a kwaf, yana jin kamar ya ɗauke ta su ɓace zuwa wata duniya inda babu wani abu da zai sake taɓa ta har ƙarshen rayuwarta. Sosai ta sha ruwan, baya son sake tambayar ta wani abu, kuma ya isa haka ne yau, don yana ji a jikin shi fiye da ɗazun. Yau ba shi ba ne ƙarshen haɗuwarsu, ƙaddara za ta da ta haɗa su ƙaddara ce mai girma. Labib da ke tsaye daga bakin ƙofa, duk maganganun da suna kan kunnen shi, jiya ga baki ɗaya sun ƙara mishi rashin lafiya, musamman Mamdud. Baya son damuwar shi ko kaɗan, ya kuma ji ciwo ba kaɗan ba da Mamdud ya ce ma Atifa ba shi da kowa a duniya bayan yana da su. Fita ya ƙara saye daga ɗakin lokacin ruwan ya soma ɗaukewa. Atifa na ganin shi ta miƙe tana faɗin, "Yamma na yi, ina kayana, zan koma gida." Inda Labib ya fito ya nuna mata, da sauri ta wuce. Magana Mamdud zai yi, yanda Labib ya nuna ya sa shi yin shiru. Sai da ya juya ya ga Atifa ta shige tukunna ya kalli Labib. "Ban san ji kake baka da kowa a duniya ba sai yau, ashe baka da kowa ban sani ba." Ɗan dafe kai Mamdud ya yi zai yi magana, Labib ya ɗaga mashi hannu. "Na ji abin da nake buƙatar ji. Duk sanda take buƙata za ta iya shigowa, sai in faɗa su Zainab su canja zamansu da kai, ko za ka soma jin kana da ‘yan uwa." Yana ƙarasawa ya nufi hanyar fita daga gidan, kiran shi Mamdud yake bai ko juyo ba ya fice daga gidan. Zai bi shi ya ji maganar Atifa, dole ya fasa. Yana jin tashin motar Labib ɗin ya ce, ta ce baka faɗa min sunanka ba. Mamdud ya ce za ki iya dawowa duk sanda kike so, ki ci duk abin da kike buƙata. Kai ta ɗaga mishi, "Na gode sosai, zan tafi." Ɗan ɗaga mata hannu yana koma ɗaki da sauri, babu kuɗi a jikin shi. Dubawa ya 4,000 kawai ya gani ya ɗauko ya dawo. Ba ma Atifa, ki riƙe a hannunki kina siyan wani abin in kina buƙata. Idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Ba zan iya ba." Ya ce, "Haba, za ki iya mana, ki karɓa don Allah." Karɓa ta yi, tare suka fita daga gidan ana yayyafi sama-sama har lokacin. Sai bayan ya tare mata mashin ta hau ta tafi ne ya kulle gate ɗin gidan. Ya yi tunanin bai ko tambayi adres ɗinta ba. Gashi sun ɓace ma ganin shi. Mashin ya tare yana ji a jikin shi za ta dawo gida ya nufa, don tun da yake bai taɓa ganin ran Labib ya ɓaci irin na yau ba. Bai zata yana jin me suke faɗa ba, kuma gaskiya ya faɗi. Labib ba zai taɓa fahimta ba. Suna ƙaunar shi, shi ma kuma yana ƙaunar shi, amma iya tasu ƙaunar ba ta isa cike mishi gurbin ‘yan uwan shi na jini da suka bari ba. Wannan waje ne da babu wanda zai cike shi, ƙila wata rana in ya yi aure ya haihu ya ga yaran shi wanda suka fito daga jinin shi ya ji wajen ya ciki. Bai ma damu da jin Labib ɗin ba, kamar yadda Ya damu da sa Asad su ji komai ko me ya faɗa ba. Baya son duk abin da zai taɓa su har ran shi. Da wannan tunanin ne ya ƙarasa gida. Yana sallama falon su dukansu ya samu zaune banda Arif. Idanuwa suka zuba mishi kafin a hankali Zainab ta amsa sallama. Ƙarasawa ya zauna kusa da Asad yana kallo ya matsa gefe. Shirin ne ya ma Mamdud yawa. Wayya dai ya faɗi yana kallon su. Da kai yake magana, Anis ya faɗi daga. Da kai yake magana Anis ya faɗi yana ɗan ɗaga mishi kafaɗa. Asad ya yi yana ci gaba da latsa wayar shi. Sista har ke ma miƙewa Zainab ta yi, wallahi ban san me zan ce maka ba yaya Mamdud. Na jawo shi kana shigowa na ji kamar na naushe ka. Haka kake faɗa ma kowa ko? Haka kake cewa baka da kowa, me za mu yi? Mu sa ka cewa mu muna ji da kai. Asibiti kake so mu je mu ɗebi jinin kowa a saka a jikinka, a ɗebi naka a saka a namu ko? Ta ƙarasa tana miƙewa ta wuce ɗakinta, haɗi da doko ƙofar da ƙarfi. Anis ma miƙewa yayi yana nufar hanyar nasu ɓangaren. Kamin Asad ya sauke numfashi shi ma ya miƙe da faɗin, gaskiya dai yau ban ji daɗi ba, kamar ban ma san me zan ce ba. Labib da ke kwance cikin kujera Mamdud ya kalla, ya rasa ko me yake ji akan abin da ya faru yanzu. Zuciyar shi baki ɗaya ta ɗauki laifin ta ɗora a kan Labib. Za ka iya barin abin nan tsakaninmu da kasu, ba sai ka sako su a ciki ba. Ransu ya ɓaci, hankalinka ya kwanta. Mamdud ya ƙarasa cikin sauke murya. Miƙewa zaune Labib ya cikin mamaki. Yake kallon Mamdud da ƙarfin hali irin nashi. Gaskiya ne Mamdud, yanzu kuma ni ne da laifi ko? Ban ma ɗauka kana da bakin da za ka yi min magana ba. Ya ja tsaki. Mamdud ya ja tsaki yana miƙewa da shirin wucewa hannun shi Mamdud. Labib ya ja tsaki yana shirin wucewa hannun shi Mamdud ya kama. Ya janyo shi da ƙarfi ya dawo da shi yaɗi da miƙewa. Ran shi ya gama ɓaci gaba ɗaya cikin fuska ya kalli Mamdud. Kai kaɗai ne, kai kaɗai ne za ka mun tsaki ban fasa maka baki ba. Ba na so ko kaɗan kuma ka sani. Kamar yau babu abin da yake maka daɗi da ya wuce ɓata min rai. Wani ɓangare na zuciyar Mamdud yana jin kamar bai kyauta ba, sai dai akwai ɗaya ɓangaren da yake jin daɗin ɓacin ran Labib, ɓangaren da ke son rinjayar ɗayan. Wucewar dai Mamdud zai yi ba tare da ya ce komai ba Labib ya sha gaban shi, inda shi ne ya mishi laifi zai ba shi haƙuri. Ya kamata ka ba da haƙuri, laifi kai min. Labib ya ƙarasa yana ɗan murza goshin shi saboda kanshi da yake ciwo ga zazzaɓi mai zafi da yake ji har cikin idanuwan shi ga ɓacin ran Mamdud. Ya haƙuri Mamdud ya faɗi wannan karan yana juyawa ya zagaya ta bayan kujerun ya wuce. Sam Labib baya jin wani saurin ƙarfin da zai yi faɗa da Mamdud ɗin. Jiri ma yake ji yana ɗibar shi. Da sauri ya koma kan kujera ya kwanta yana rufe idanuwan shi, bai san iya lokacin da ya ɗauka a haka ba. Kawai dai yana jin sosai ba shi da lafiya kamun ya ji sallamar Zulfa. Ya kasa ko buɗe idanuwa yadda ta ji ya amsa sallama da ƙarfi. Ya sa ta cire takalmanta ta ƙarasa tana kiran sunan shi. Cike da alamar tambaya bai amsa ba tsugunawa ta yi gaban shi ta kai hannu tana taɓa fuskar shi, zuciyarta ta doka jin wani irin zazzaɓi da ke jikin shi. Ya baka da lafiya ka zo nan kai kaɗai? Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka, wuyan shi ta sake taɓawa har ya fi fuskar shi zafi, hannun shi ta kama tana ƙoƙarin miƙar da shi zaune.
Da ƙarfin hali ya tashi ya buɗe idanuwan shi da har sun canja launi kan Zulfa. Magana zai yi ya ji amai ya taho mishi gabaki ɗaya. Sai dai ba wani abu a cikin shi, da sauri Zulfa ta kama shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya tun yaushe baka da lafiya? Ya Asad, ya Mamdud, wai ba kowa a gidan ne? Ta fara ƙwalla kira. Zulfa take faɗin haka don lokacin Labib na kakarin amai. Ta san halin shi sarai, sai ciwo ya ci ƙarfin shi suke sani. In ma ya yi a tsaye har ya warke babu wanda zai ji. In baka kula da yara ne ba. Mamdud ya ƙara fitowa kamun yi magana Zulfa ta watsa mishi wani kallo haɗi da faɗin, "Wai kuna gidan ashe kuna kallo ba shi da lafiya, za ku bar shi shi kaɗai." Zulfa ta faɗi tana jin kamar ta kwaɗa Mamdud ɗin mari. Da sauri ya ƙaraso inda Labib ɗin yake, ya sa hannu yana kama shi. Hatta cikin rigarsa kana jin zafin jikin shi. Zuciyar Mamdud ta doka, yanzu ya gama yi ma Labib rashin mutunci, ashe ma ba shi da lafiya. Jiya kamar ya koma ya goge, kamar ya goge abin da ya mashi. Asad, Mamdud ya kira su duka har Zainab, jin yanayin kiran ya sa suka fito da sauri, kowa da inda ya taɓa a jikin Mamdud. Faɗa za mu yi sosai yaya, bari ka warke. Zainab ta faɗi muryar tana rawa, dan murmushi kawai Labib ya yi. Anis ma cewa ya, "Ban san me yasa kake mana haka ba." Muryar Labib can ƙasa ya ce, "Ku yi haƙuri, na daina." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.